Muna mika godiya, Allah ya saka da alkhairi. A za mu tafi zuwa ga tambayoyi waɗanda insha Allah za a karanta su yanzu. Wannan yake cewa, assalamu alaikum malam, da fatan ka sha ruwa lafiya, Allah sa haka, amin. A jiya ka yi bayani akan ƙasaru, ya ce to ya kasance shi direba ne mai yawo daga wannan garin zuwa wannan gari. A sati baya wuce kwana 1 zuwa 2 yake yi a gidansa, don haka zai iya baya wuce kwana 1 zuwa 2 yake yi a gida a kowane sati. To tambayar shi shine, zai iya yin kasaru a gida din a wannan kwana ɗayan da yake a gida, ko kuma zai cika sallar shi?
Duk wanda yake ya hau kan ka'ida ta shari'a sunansa matafiyi, to yana da hukuncin azumi, ya sauke azumi, yana da hukuncin ya yi ƙasaru, tunda sunansa matafiyi, shi sana'arsa tafiya ne. Da haka zai je ci cin wannan rahusa daidai gwargwado, ya ta amfanuwa da ita. Ba da wani hujja ko wani dalili da zan ce shi ba zai kasaru ba, saboda duk wahalar tafiya yana kanta. To kuma shi addinin musulunci daman sauƙi ne. Ran da yake zaune a gida ya cika sallah, ranar da yake kan hanya kuma in ya ga zai ta ajiyar azumi sai ta ajiya, amma ya nemi ranar da zai rama. In ku zai azumin sa to shikenan sai je azumin sa. Na'am.
Wannan kuma yake cewa, malam, da fatan ka sha ruwa lafiya, Allah ya sa haka, amin. A malam, menene hukuncin mutumin da yake azumi kuma ya ba da jini ga mara lafiya?
Malamai sun yi saɓani. Akwai malaman da suke ba da fatawa cewa duk wanda ya ba da jini azumin sa ya kare. Akwai masu faɗan wannan cewa idan mutum yana azumi ba zai ba da jini ba. Wasu kuma sun halatta cewa azumi bai karye ba. Yanzu abin da ya saura, insha Allah zan binciko mana wani ra'ayi ne fi inganci, insha Allah sai mai bayani kafin azumi ya ƙare insha Allah.
Allah ya saka da
Da aka yi taka tsantsan ɗin ba da jini, sai dai kuma wasu sun ba da fatawar cewar to idan aka ce bai zai ba da jini ba don kar azumin sai karye, to kuma ai zai iya mutuwa wanda ba a ba shi jinin ba. Suka ce to ya karya azumin, yana da uzurin karya azumin ya ba da jinin don ya tsiratar da rai, ba wai shi ya tsira da azuminsa kuma ɗan uwansa ya mutu ba. Wallahu alam. Na'am.
To tambaya ta ƙarshe yana cewa malam, yana so a masa ƙarin bayani. Wannan shi so yake malam ka yi bayani a dangane da abin da ya shafi azabar kabari, domin ya ji wani yana cewa babu inda Allah ya ambaci cewa za a yi azaba a cikin kabari. To kuma wannan matsala tana damun shi, dai haka yake so a yi bayani a kai.
Na farko dai shi azabar kabari, matsala ta azabar kabari matsala ce mutawatira. In an ce mutawatir shine abin da ba zai iya ɗaukan ƙaryatawa ba. Kamar yanzu a ce rana ta fito, akwai wani wanda zai ce rana ba ta fito ba? Kamar yanzu a ce yanzu Ramadan ne, yanzu duk duniya akwai wani wanda zai iya cewa ƙarya ake ba Ramadan ba ne? To shine mutawatir. To azabar kabari, samuwar yin azaba a cikin kabari mutawatir ne. Duk wanda ka je yana ƙaryata to mahaukaci ne, bai da hankali, ko kuma yana da wata bid'a. Akwai 'yan bid'a da suke kan wata aƙida ta inkarin irin waɗannan sunnoni da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Qur'anin ma ya tabbatar akwai. Da yake diga ne, jahili ne, baya karanta Qur'anin, baya ganewa, kaga zai faɗi haka. Ka je karanta, Allah ya ce annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-adab. Annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya. Allah ya ce ana musu azaba ta wuta safiya da maraice. Malaman tafsiri suka ce a cikin kabari. Wa yawma taqumu sa'atu, in kuma Allah ya tashi alkiyama, Allah zai ce adkhilu ala fir'auna. In banda soko ne ba kai baka gane Qur'ani, ya zaka zo ka faɗi wannan magana? Da haka akwai azabar kabari, kuma in baka yadda baka je kai tabarna zaka sha mamaki. Duk wanda tsautsayi ya sa ya shiga kabari zai gane akwai azaba ko babu. Da haka kai tunda kana da hankali, ka yi ƙoƙari ka Je ka yi aikin da kada a yi maka azabar kabari. Kuma annabi ya tabbatar. Irin 'yan ƙur'aniyun ɗin nan ne masu aƙidar ba su damu da a hadisi ba, kuma ƙur'anin ma ba su san shi ba. Ai kaga annabi ne ya gaya mana cewa akwai azabar kabari, to su ƙaryata magana annabin suke yi, ƙaryata magana annabin suke yi. Yanzu manzon Allah ya faɗa cewa Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr. Aka ce musulmi kullum idan zai yi sallah sai yayi addu'a, Allah ka tsare ni daga azabar kabari. Yana ma daga cikin addu'ar da manzon Allah ya koyar, kada musulmi ya yadda ya idar da sallah ya gama face sai ya roki Allah ya raba shi da azabar kabari. Allahumma inna na'udhu bika min azabil qabri. Duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa ya Allah muna neman ka tsare mu daga azabar kabari. Ga hadisai cikin Bukhari, ga hadisai cikin Muslim, ga hadisai cikin Abu Dawud, cikin Tirmidhi, cikin Nasa'i. Duk waɗannan hadisai sun tabbata cewa akwai azabar kabari. Manzon Allah ya ce duk wanda musulmin da ya mutu ranar Juma'a umina min fitnatil qabr, an amintar da shi daga fitina, daga tambayar kabari, azabar kabari. Duka annabi ne ya faɗa. Kawai sai wani ya zo ya ce wai ba azabar kabari. To kai sai mu bar magana annabi mu bi taka kai. Kuma irin waɗannan mutane da suke da sunan malanta, ku daina sauraron su, yan bid'a ne. Duk wanda yake zai lalata maka addini, zai ɗora maka shakka a cikin addinin ka, ka daina ɓata lokaci kana sauraron sa. Saboda kaga kai yanzu ya jefa ka a shakka, babu barnar da zai maka ya jefa ka akan irin wannan aƙida. Allah kiyaye mu, Allah ya ganar da mu. Na'am.
A wannan mai tambaya ta ƙarshe ya ce assalamu alaikum, da fatan malam ka sha ruwa lafiya. Ya yi addu'a ya ce Allah ya ji gan iyaye, Allah ya sa sun huta. Ya ce tambayarsa ita ce malam ya kasance shi ɗan kasuwar man fetur ne, yana ɗaukan mayin fetur daga nan gida Najeriya zuwa ƙasashen makwabta. A dokar ƙasa an hana su, amma in suka bi ta jeji, ma'ana ta ɓarauniyar hanya, to kwastam suna tare su sai su ɗan ba su na goro su samu damar fitar da wannan man fetur ɗin. Shin malam ya matsayin wannan kasuwancin nasu?
Yanzu kai da hankalinka da tunaninka, ni ka rubuto mini wata tambaya da ta saba wa dokar ƙasa, kuma so kake in baka amsa in ce maka ya halatta ka je ka yi, su zo su tattare ni da daddaren nan. Ai duk abin da aka ce ƙasa ta hana, to mu muna kai ba ma tare da shi. Ƙasarka ta hana, gwamnati ta hana, mu ba ma cikin waɗanda muke cewa a fito a fito na fito da abin da gwamnati ta hana. Ni dai ba na yi. Tunda gwamnati ta hana, to kar ka yi. Abu na biyu, idan kaga za ka yi, to kaga sai ka je ka yi a karan kanka ba da sunan fatawar addini ba. Mu addinin musulunci ya umarce mu mu yi biyayya wa shugabanninmu, sai dai in sun yi umarni da saɓon Allah. Idan abin da suka ce saɓon Allah ne, to ba za mu bi su ba. Wannan ko mu faɗa a lasfika ko ba mu faɗa ba, su ma sun sani ba za mu bi ba. Amma duk abin da suka ce na maslahar ƙasa, haka ƙasar ta tsara, yaya za a yi mu masu wa'azi masu da'awa muna karantarwa, gwamnatin ku ta ce ku yi kaza, mu kuma mu zo mu rinka cewa ku yi kaza daban? Ai ba zai yi ba, ba hankali a ciki ai. Da haka tunda gwamnatin ka ta hana fasa ƙaurin mai, a ɗebi mai daga ƙasar Najeriya akwai wata ƙasa, sun ce ba sa so, sun hana, doka ne, to kar ka yi. Ba sai na ja aya ba, ba sai na ja hadisi ba, banda aya banda hadisi da zan ja maka akan wannan. Doka ce ta ƙasa, kaga to ko ba ka da buƙata, ba buƙatar ka kawo min ita a nan gurin, ba ruwana. Sai kuma ka ce kuna ba da cin hanci wa wasu jami'ai, ka faɗe su, ka ce kuna ɗan ba su na goro ku wuce da shi. To shi kuma cin hanci a addinin musulunci mai hukuncinsa? Haram. Kaga wannan automatically wannan sana'ar taka da kake ba da cin hanci wani, la'anallahu rashi wal murtashi, annabi ya ce mai ba da cin hanci da mai karɓan duk tsinannu ne. To ya zan yi halatta maka wannan kasuwanci? Da haka ka je ka nemi wata sana'a, shi ya fi maka alkhairi. Akwai hanyar neman kuɗi da yawa, ina fatan kana fahimta. Ko kuma ku je ku nemi gwamnatin ta sauwaƙa muku, ta tsaukaka muku. Kuma kowace ƙasa fa tana da ƙa'idojinta, tana dokokinta.
Abinda suka yanke suka ga a haka za su rayu da al'ummarsu, suna da dama su yi. In kaga bai yi maka ba, to sai ka fito ka ce bai yi maka, ko ka je ka yi ta in sun kama ka, to kaga kai da su. Don haka duk sana'ar da za ka je ka shiga irin wannan yanayi, to kar ma ka ɓata lokaci ka je kana bin malamai wasu baka wata fatawa a kai. Ni dai a wannan lasfikar da duniya kowa yana kallo na, wallahi ba zan baka wata fatawa akan ka je ka yi abin da yake ka ci haram ba, ba zan yi ba. Ka fahimce ni? Allah ya kiyaye, Allah ba da sa'a, Allah ya ba da wata sana'ar mai ƙarfi, Allah kuma ya gare. Kuma ku tsaya a iya nan, kar ku sake yin wata tambaya kuma makamanciyar wannan, saboda akwai abubuwa fa da yawa. Yawwa, a bar shi a haka kawai, shikenan, Allah rufe asiri. Daga ƙarshe, yanzu ɗin nan za ku ga akwai wasu bayan Allah mata guda biyu a bayana. Hajiya, ku dawo ta nan, sai ku tsaya a nan. Yawwa, ku tsaya a nan, tsaya a nan, zo nan. Abin da ya faru shine wani abu ne mai ban tausayi aka kawo mana. Kun san ita wannan da'awa tamu ba wai wa'azi kawai za mu yi ta yi ba, dole ne mu tunanin mu taimaka wa wanda suke cikin masifa da wahala a cikinmu. Ita wannan dattijuwar uwa ce ga wannan yarinyar. Ita kuma wannan yarinyar wata yarinya ce budurwa. A yanzu haka ɗin ina magana ina jiyo numfashinta, ba ta hanci take numfashi ba, ta wuya take numfashi. Ina fatan kuna fahimta. Abin da ya faru shine, shikenan khalas. Kun ga ga wata na'ura nan a wuyarta? Kun ga wata na'ura? Abin da ya faru, kai ka tashi mana daga gurin. Rike, zan kira ka ka dawo. Ka san kana da yan adawa a nan, dole ka biya hankali. Ita wannan yarinyar yarmu ce, mana yar garin Kumo ne ko? Injin niƙa ne ya shaƙe ta. Injin niƙa ya shaƙe ta. Da ya shaƙe ta sai ya mata illa akan hanyar numfashinta. Da ƙyar da taimakon Ubangiji tabaraka wa ta'ala Allah sa aka ceto, sai aka sa mata wata na'ura, sai take numfashi ta maƙogwaro. Kamar yadda gashi yanzu haka ina jin ƙaran numfashin nata, wanda suke kusa da ni ma suna ji. To kuma marainiya ne, ba uba. Abu na biyu, kurma ce, kurma, ba ta ji. Yanzu duk abin da muke ba ta ji, ba magana. Ga talauci na rayuwa. Suna neman duniya ta san halin da suke ciki, ko da wanda zai tallafa musu. An ce akwai wani asibiti da za a kai su a Kaduna, za su iya yi mata aiki, su dawo mata da numfashin da taimakon Allah ta hanci kamar yadda kowa yake, a batta da kurumtan nata da sauran talauci kuma na rayuwa. Shine suka ce bari suka kawo ta wannan majalisi na wannan tafsiri namu mai albarka a wannan gari na Kumo Akko Local Government. Ga ta nan a fili, kuma ga takardar da aka yi referral ɗinsu Federal Teaching Hospital Gombe, a Shakarar Gombe. Ga shi nan duk sun rubuta da Turanci da sunanta Umar Sumayya Adamu da waye-waye da sauransu dai, da shekarunta da waye da sauransu. A likitan Dr. Abdullahi Yakubu Lamido for wane ne wane ne consultant. Ga dai takardar da suka kawo cewa suna buƙatar taimako na ɗan abin da za a kai ta asibiti a je a yi mata aiki a jihar Kaduna don a kuɓutar da rayuwarta da numfashinta. Ina ganin wannan ya cancanta mu taimaka mata, ta cancanta mu taimaka mata. Tsautsayi ne, zai iya hawa kaina, zai iya hawa kanka. Don haka ga ta nan, ina sanar da ku a matsayina na mai karantar da ku, ina sanar da al'umma wanda yake da hali yake da iko a garin nan akwai attajirai da za su taimaka mana. Za a iya bincika a ji aikin nan nawa zai ci, a taimaka a kai ta a yi mata aikin nan. Idan ba za a samu ba, 'yan siyasa mu, don Allah ku taimaka. Duk wanda ya taimaka aka yi wannan yarinya aiki, za mu yi ta masa addu'a, Allah ya biya masa bukatarsa. Ƙananan 'yan kasuwanmu da ma'aikatanmu na gwamnati, in kuna da yadda za ku taimaki yarinya nan, ku taimake ta a kuɓutar da ranta. To ku kuma 'yan uwana almajirai, Allah ya muku albarka.
Taya da addu'a, Allah ya sa ta dalilin wannan tafsiri mu samu albishir zuwa baɗi cewa yarinya na an kuɓutar da rayuwarta, an mata aiki. Muna fatan Allah ya kaddara haka. Muna fatan Allah ya kaddara haka. Da haka yanzu insha Allah ta'ala gobe, yanzu lokaci ya ƙure, gobe kowa da yake da niyan taimakawa ya taho da taimakonsa aljihu na taimakon ita wannan yarinya don a yi mata aiki, ko nawa ne karkare na. Sannan kuma yanzu za mu sa malam ya karanta account number da za a iya sa wannan taimako, saboda 'yan uwanmu da suke nesa ba sa nan kusa da mu. Sai ku rubuta lokacin da aka faɗi account number da kuɗaɗen da duk za su shigo, sai ku bibiya ku taimaka. Kai kuma ɗan uwa Tijani, chairman na tafsir committee na wannan gari mai albarka, gashi an yi a gabanka. Da aka kai taking over, na danka maka amana a hannunka. Duk abin da za a yi ka bibiya da kuɗin da aka samu, sai ka sanar da ni, mu ga me Allah zai yi, mu ga ya za mu iya taimakawa, kuma za mu ba ku labarin me yake faruwa. In wani ya gayyato mana wani ɗan bawan Allah ko ɗan siyasa ko wani mai hali zai ɗauki nauyinta, to da an taimake mu, Allah kuma ya ba da lada, Allah ya taimaka mana, Allah ya ba mu nasara. Malam, ka zo ka yi bayanin account number ɗin, ka zo ka faɗi account number sai a rubuta. Kuma yara 'yan Allahu Akbar nan, ku rubuta account number, ko za ka iya ba wani a hanya. Yawwa, bismillah.
Alhamdulillah. Ga account number nan za mu faɗa kamar haka. Account number shine 0015802273. Account name Masjidul Ansar Kumo, banki Jaiz Bank. Ma'ana account number shine 001 5 580223, ai, 73. 00158022773. Account name Masjidul Ansar Kumo, Jaiz Bank.
Gashi kai ku yi zooming ku kuma. Gobe insha Allah ta'ala idan an zo tafowa, yan agaji sai ku taho da hulunan ku. Daga fara karatu ba sai mun sanar ba, kai ku ta zagaya ku ta karɓar taimako. Insha Allah abin da Allah ya bayar sai mu taimaka musu. In ya fi ƙarfin mu kuma sai mu tura su gaba. Rabbana alayka